نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkan mu da saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Alhaji Muhammadu Buda Tsaki da ke unguwar Hausari a kan titin Ahmadu Bello a cikin birnin Sokoto, domin ci gaba da karatun littafin Sunan Tirmizi. A yau Asabar albarka a cikin wannan littafin na Sunan Tirmizi, muna cikin Kitabul Buyu, wato littafin da ke magana akan ciniki. A yau za mu tashi akan babi na 38 wanda malai samai babun. Na'am.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله: حدثنا أبو كريب قال حدثنا طلق بن غنام عن شريك وقيس عن أبي حصين عن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: أد الأمانة إلى من ائتمنك ولا تخن من خانك. قال: هذا حديث حسن غريب. وقد ذهب بعض أهل العلم إلى هذا الحديث وقالوا: إذا كان للرجل على آخر شيء فذهب به فوقع له عنده شيء فليس له أن يحبس عنه بقدر ما ذهب له عليه. ورخص فيه بعض أهل العلم من التابعين، وهو قول الثوري، وقال: إن كان له عليه دراهم فوقع له عنده دنانير فليس له أن يحبس بمكان دراهمه إلا أن يقع عنده له دراهم، فله حينئذ أن يحبس من دراهمه بقدر ما له عليه.
Na'am, malai ya ce babu, wato wani babi. قال حدثنا أبو كريب قال حدثنا طلق بن غنام عن شريك وقيس عن أبي حصين عن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم. أبو هريرة النبي صلى الله عليه وسلم يأتي: أد الأمانة إلى من ائتمنك ولا تخن من خانك. Kamar yadda amana ga wanda ya amince ma. Wane ya amince ma, ya damƙa ma amana ta kuɗinsa, ta motarsa, ta gidansa, ta kula da wani abu, to ka mai da wannan amanar. Wala tahun man khanaka, karka mayar da cin amana ko ha'inci ga wanda ya ma ha'inci. Nan an ce karka ha'ince shi, mana karka mai da irin ha'incin da ya yi maka. Wannan hadisi yana karantar da mu wajabcin wato mayar da amana yadda aka baiwa mutum. Dama ita amana abu ne da nassin Qur'an da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ijma'i suka tabbatar da wajabcin bayar da ita, ko? Inna Allah ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. Yana cikin Sifofi guda uku na munafuki shine me? Rashin riƙon amana. Saboda haka amana wani abu ne da yake tabbatacce a shari'a cewa lalle a kiyaye ta, a mayar da ita yadda take. Me yasa aka kawo wannan? Shine gaba ta biyu: wala tahun man khanaka. Kar ka mu'amalanci wanda ya yaudare ka da irin abin da ma na yaudara. Yadda ya ci amanar ka, kar ka maimai da wannan cin amanar. Shine amfanin kawo wannan gaba ɗin. Wato wannan yana nuna malamai su abin da cewa amana shine hiya kulli shay'in lazimuka ada'uhu, shine dukkanin wani abu da ya zama wajibi ka bayar da shi, to shine amana. Ba dole sai idan an ɗauki kuɗi an hannunta ma ko wata dukiya ba. A aure aka baka, to ka riƙe amanar wannan wanda aka baka auren yadda ya kamata. Yaro kake nema a shagonka ko ma aiki a kamfaninka, sai ka ɗauke shi, to ka riƙe amanar shi yadda ya kamata, ka ba shi haƙoƙansa na wannan amana ɗin. Shi ya sanya ya zo a wani hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: man khana man itamanahu fa ana khasmuhu. Hadisi ingantacce, manzo Allah ya ce: man khana man itamanahu, duk wanda ya ci amana, ya yaudari wanda ya amince masa, to fa ana khasmuhu. Manzo Allah ce ni zan tsaya ma wancan. Ka sha kuruminka, ka sa ranka inuwa, manzo Allah shine zai mami, shi zai tsaya ya neman ma haƙƙinka. A ina? A lahira. Kai a lahira dan aka ce ma manzo Allah zai tsaya ma wani akan haƙƙi, ka san me? Ba shiga uku ba, ka shiga dubu ma, harka ta lalace ma. Wani yana nuna haɗarin ka ci amana wanda ya amince ma. Akwai haɗari ka ci amanar wanda ya amince ma. Sauka duk wanda ya ɗauki amana ya baka, ya jawo ka a jiki, ya nuna ma aminci, to ka nuna kai ɗa ne, kai mutumin kirki ne, ka riƙe wannan amanar ka bayar da ita yadda ya kamata. Wannan babin shi yasa mana ya ce mai babun, babi ne da yake magana kan matsalar da malamai suke ce ma azzafar. Azzafar a Hausa ita ce kamuwa. Ita ce me? Kamuwa. Honorable Buhari ne ara ma alarama Malam Salmanu naira 200,000. Lokacin da ya kamata ya maido ya yi, bai maido mai ba. Ila ya ba shi uzurin cewa abubuwa sun gitta, ya haƙuri. Ana nan sai Alhaji Bello mai kasa ya hidda zakka, sai ce Manuel Buhari, ga 200,000 ka ba Malam Salmanu, ga kaza ka ba liman, ga kaza ka ba wane. Kawai sai Manuel Buhari sai ya sa kuɗin shi a jiyo, 200,000 nawa? Na Malam Salmanu. Sai ya buga mai wa ko mai text shi: Malam Salmanu, Alhaji Bello mai kasa ya bada zakka 200,000, amma ka san akwai 200,000 na wurinka, to na riƙe ta. To wannan shine masalatu azzafar, wato kamuwa. To shine abinda wannan babu yake magana cewa wala tahun man khanaka. Ko da kana ganin ganganci ne ya bai baka ba, yana da su ne ya hana ka, to kai karkai mai irin wannan abin da ya ma. Waɗansu malamai suka ce wannan a wanda manzo Allah ya faɗa nan kan matsala ta kamuwa, adala mata ala mana ita manaka, suka ce amrun ne lil wujub, amrun ne lil wujub, wajibi ne. Saboda haka ba magana kamuwa ta kowace hanya, dole ka bashi wato kuɗinsa. Amma mafi yawan malamai, jumhur, suka ce a'a, wannan amrun ne listihbab, wannan mustahabbi ne, wannan umarnin manzo Allah mustahabbi ne, ba wajibi ba ne ba.
Saka wannan yana nuna halaccin jawaz na yin kamuwa, amma barin yin ta shine abin da ya fi. Sai malamai suka kasu gida uku. Wani suka ce wannan hadisin ya nuna haramun ne a yi kamuwa, ba a yi. Wasu suka ce a'a, nassin Qur'ani da wasu hadisai sun nuna cewa halal ne a yi kamuwa. Saboda Allah ya ce mi wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithliha. Kuma Allah ya ce mi fa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi, amma wala in sabartum la huwa khairul lis-sabirin. Ku ce wannan ayoyin sun nuna halaccin yin mi yin kamuwa domin mayar da kwatankwacin mummunan abin da aka yi wa mutum ne, amma wannan halacci ne, barin yin kamuwar shine abin da ya fi. Saboda haka cikin wannan abubuwan guda uku wani za mu ɗauka, halacci ko haramci? To nan shine abin da malam ya kawo maganar waɗansu malamai, ya ce sun ce idan abu min jinsihi ne, min jinsihi, su sun koma tsakiya. Kuɗi ne ya ramta 200,000, sai ka bashi 200,000 na zakka ya bashi, jinsin shi ne ko, to sai ya riƙe. Amma dala ce an ka bashi an ka ce ya bashi, ba zai riƙe ba. Saifa ce, ba zai riƙe ba. Mashin ne aka bashi roba roba sabo cewa gashi ka kai mashi, ba zai ce na riƙe sai ka bani ba, ko zan sai da in cire saura in baka ba. A'a, ba za a yi haka ba. Me ya sanya wasu malamai suka ce ba za ka yi ba kwata-kwata? Saboda yin zai kawo husuma, zai kawo ƙiyayya da gaba da rashin fahimta. Shi malamai suka ce ana yi, amma hukuma za ka kai ma, ba kai za ka yi ba. Kuma kai baka damar ka yi me ka karɓa da kanka, domin wannan zai kawo rigima. Eh, ya fi ka ƙarfi, in kuka dogon kar kuɗi sai ya murɗe kai amshe, to sai ya ba yadda ka iya. Saboda haka kullum dai abin da ya fi shine me wal ya'fu wal yasfahu. Kisa lokacin da Abu Sufyan, lokacin da ba yake ba musulmi ba, ya je wurin Hirkal. Hirkal ya tambaye shi cewa an ce akwai wani mutum da ya taso a garin Makka yana cewa shi Allah ne ya aiko shi, kana da labarin? Sai ce ƙwarai kuwa. Ya ce to ga yaman me asalinsa, me kaza. To a cikin tambayar da ya mai sai ce ma za ya amurkum bihi, da me yake umurtar ku? To da Hirkal ya zo mai da Abu Sufyan magana, sai ce wa annahu, kai ka ban labar shi amurka ga mun cewa me ya amurkum bis salati was sidqi wal afafi wal wafa bil ahad wal amanat. Ka ce yana cewa ku yi sallah, ku kasance masu gaskiya, ku kame kanku daga duk abin da yake na alfasha wanda yake baya da kyau, ku kasance masu cika alƙawali, ku kasance masu riƙon amana. To amana abu ne da yake asali a cikin dukkanin addinan da Allah ya aiko. Ba addinin da Allah ya aiko wanda babu amana a cikinsa. Daga yana daga cikin kyawawan ɗabi'u, halaye na musulmi a ce yana da amana. Duk musulmin da bai da amana, to musuluncinsa suna ne. Yasa lokacin da wani sahabi ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce da shi mata sa'atu ya rasulullah? Ya ce manzo Allah, ya ce alƙiyama za ta tashi? Ya ce za duyi atil amana fantadir sa'a. Idan aka wulaƙanta da amana, aka tozartar da ita, to ku saurari alƙiyama ta kusa tashi. Ya ce kaifa ida'atuha, yaya ne ake tozartar da amana? Kuma zana ce za usnida al'amru ila ghairi ahlihi fantadhiru sa'a. Idan aka ɗora abu ba inda ya dace ba, to ku jira tashin alƙiyama. Idan ya kasance sarauta gidaje ake dubawa, gidan wane, gidan wane, gidan wane sun gada, Da ba wanda suka cancanta cikinsu, su za a baiwa, ba a hita cikinsu. Idan ya kasance in an yi siyasa an gama, appointment da ake bada a gwamnati, kwamishinoni da SASA, ana kallon wanda suka wahala ne, suka kashe abinsu, sai a ba su ko a ba wani babba ya ba yaransa. Lalacewar ta kai ma za a ga yanzu VC na university a mataki na jiha, ko rector a poly, ko provost a wani wuri, ko principal ko headmaster, sai wanda ya taka rawar siyasa ake ba, an yi mai sakayya. To wannan abubuwa ne na alamar me? An wulaƙantar da wato amana, al'umma ta taɓarɓare, alkiyama tana kusa ga dame ta tashi. Allah ya tsare mu. Saka mu ji tsoron Allah, da alƙatilu da almaƙatulu, da kai da ka ba da appointment ba kan cancanta ba, da kai da ka karɓa ka san baka cancanta ba, to duk kun san cewa in aka je lahira kuna da matsala wurin Ubangiji. Mu ji tsoron Allah, mu gyara me? Mu gyara tsakaninmu da Allah maɗaukin sarki. Saka wannan yana nuna azzafar, ma'ana kamuwa ba ta da kyau, tun ba hali bane na dattako, na kamala, na sanin ya kamata. Idan irin wannan abun ya zo, kan tuna wani abu zai faru nan garin tsakanin waɗansu aminai guda biyu. Ɗaya Zaidu ne ya ara ma Amur kuɗi, aminai ne, ya ara mai ₦100,000, ya ce sati mai zuwa zan baka. Satin yana yi sai ya bugu mai, ya ce wane, yau lokaci? Ya ce ƙwarai ko, turo ma akawun ɗinka. Sai turo mai akawun, shi kun baya da kuɗin, sai forwarding, sai tura ma wani akawun, ya ce ga da Allah tura mai 100,000. Shi kuma sai ɗauki kuɗin sai baiwa wani yaron shi, ya ce je banki ka sanya kuɗi ga wannan akawun ɗin. Shi kuma sai je banki ya saka. Sai aka samu matsala, ashe shi wanda ya turo akawun ɗin, maimakon ƙarshe 41 sai sa 14. Shi kuma na kawo ga forwarding kawai yayi. Shi wancan forwarding yawa yaron, sai ce ya je ya tura kuɗi. Ina ya kamata a gano matsalar? In an je kanta wurin tura kuɗi. Kuma saboda Allah ya jarabawa, ya kawo jarabawa, da aka je turawa, shi wancan sunansa Ahmad Ibrahim, sai aka samu wani mai account irin wannan Ibrahim Ahmad. Za ki tura kuɗi? Za a tura kuɗi. Kawai sai aka tura kuɗi. Sai wancan ya bugo, ce wani ba ku tura kuɗi ba? Ce an turo kuɗi. Ya ce gaskiya wato, sai ce bari in turo ma teller. Sai ce ma wancan turo teller, sai ya turo, sai ya tura mai. To ai ba ni an ka tura mu. Sai ce to duba account ɗin da ka turo. Sai ya duba, sai ga shi ya turo haka. Sai ya shiru. Ba da daɗewa ba sai wani ya ba wancan kuɗi, ya ba wancan, sai ya riƙe, ya ce wala ya riƙe kuɗinsa. Kaga wannan shi ba ko zafar ne ba, wannan kawai rashin dattako ne, rashin sanin ya kamata ne. Kun babban matsala shi ne shi wanda ya ba da kuɗin ya ce wane ya ba wane, ya amince ma wancan. Kuma shi Zaidu da aka ce ba Amuru mai hali ne, in ya ba da ninkin 100 na kuɗin nan kyauta yana iya, bai damu ba. Wanda za a baiwa kuma talaka ne, amininsa ne, kuma cikin azumi ne, kuma ya yi tafiya bai nan, kuma ya na da buƙata, amma ya hana wannan kuɗin. Shi yasa kullum idan musulmi yana zama makaranta, yana zuwa karatu, yana zuwa wurin wa'azi, to ba za ka haɗa shi da wanda baya zuwa ba. Duk da kake ganin ɗabi'arsa ta lalace, to da bai zuwa karatun da ta ninka haka lalacewa. Saka yana da kyau shi musulmi kullum ya bi abin da mai Ahlari ya faɗa, ko ya kifa inda amrihi wa nahyihi, kuma wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukmallahi fihi. Idan Allah ya ce ka yi kaza ko manzon Allah, ka tsaya nan. Idan ya ce ka bar kaza, ka tsaya nan. Kar ka aikata komai sai ka san mai hukuncin Allah a cikin wannan abu.
Allah ya ba mu ikon kasancewa masu amana, kuma ya mu kasance dattawa masu daga kafa, masu kawar da kai, masu yin baiwa ga 'yan uwansu. Malam ya ce hadha hadisun hasanun garib, wannan hadisi ne mai kyau amma baƙo. Wa qad dhahaba ba'd ahli al-ilm ila hadha al-hadith, waɗansu malamai sun tafi a kansa. Wa qalu, suka ce in kana lirrajul ala akhar shay'un, idan Zaidu yana bin Amru kuɗi, fa zahaba bihi, sai shi Amru ya tafi da kuɗin, fawqa lahu indahu shay'un, sai kuɗin Amru suka biyo ta hanyar Zaidu, falaysa lahu an yahbisa anhu bi qadri ma dhahaba lahu alaihi. To ba zai ce bari in ce da daidai kuɗi na ba in bashi sauran, a'a, ko bari in riƙe su daidai yawan su na kuɗi na ne, suka ce a'a. Wannan hadisi ya nuna cewa bai halatta ba. Wa rakhasa bihi ba'd ahli al-ilmi min at-tabi'in, waɗansu malamai cikin tabi'ai suka ce a'a, ba laifi, ya iya yi. Huwa qawlu Sauri, shine fatawar Imam Sauri. Wa qala, ya ce in kana lahu alaihi darahim, idan naira ce ya ara mai, fa waqa lahu indahu dananir, amma sai aka bashi kuɗin. Malamin ya dawo daga Niger, sai ce wani rabul ga saifan nan ka ba alarama Malam Salmanu. To falaisa lahu an yahbisa bi makan dirahimihi, ba zai ce zan riƙe su ba saboda ina bin shi bashin naira dubu kaza ba, a'a, tunda kuɗin sun canza, nau'in su ya canza, to ba zai yi haka ba. Illa an yaka indahu lahu darahim, amma da Malam Bello ya bashi naira ce, ce ka ba Malam Salmanu, ce to wannan ya iya yi. Ina fatan an gane. Falahu da izin an yi habisa min darahimi bi qadar ma lahu alaihi, to lokaci na iya riƙe gwargwadon abin da yake wurinsa. Shine dai bayanin da muka yi. Fatawa mafi ƙarfi ta dace da hadisi shine me ba za a yi ba, don maza ya ce kar a yi, wala ta man khanaka, kar ka yi, kai ka kasance kana da karamci, kana da izza, kana da tako, shi ka bar shi da me, da kunyarsa. Na'am.
باب ما جاء في أن الآرية معداه. حدثنا هناد وعلي بن حجر قال حدثنا إسماعيل بن عياش عن شرحبيل بن مسلم الخولاني عن أبي أمامة رضي الله عنه قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول في خطبة عام حجة الوداع: العارية معداه، والزعيم غارم، والدين مقضي. قال: وفي الباب عن سمرة وصفوان بن أمية وأنس رضي الله عنه. قال أبو عيسى: حديث أبي أمامة حديث حسن غريب. وقد روي عن أبي أمامة عن النبي صلى الله عليه وسلم أيضا من غير هذا الوجه. حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا ابن أبي عدي عن سعيد عن قتادة عن الحسن عن سمرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: على اليد ما أخذت حتى تعدي.
Ma akhazat, ma akhadat, ma akhazat.
أخذت حتى تعدي. قال قتادة: ثم نسي الحسن فقال: فهو أمينك لا ضمان عليه، يعني العارية. قال: هذا حديث حسن صحيح. وقد ذهب بعض أهل العلم من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وغيرهم إلى هذا، وقالوا: يضمن صاحب العارية، وهو قول الشافعي وأحمد. وقال بعض أهل العلم من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وغيرهم: ليس على صاحب العارية ضمان إلا أن يخالف، وهو قول الثوري وأهل الكوفة، وبه يقول إسحاق.
Ba ma ja fil annal ariyata mu'addatun, babin da zai magana akan cewa idan kai aro to ka maido abin da ka ara. قال حدثنا حناد وعلي بن حجر قال حدثنا إسماعيل بن عياش عن شرحبيل بن مسلم الخلواني عن أبي أمامة رضي الله عنه قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول في الخطبة عام حاجة الوداع. أبو أمامة يتي ناجي النبي صلى الله عليه وسلم yana cewa a cikin huɗubarsa wadda ya a shekara ta hajjin bankwana: al'ariyatu mu'addatun, abinda aka ara wajibi ne a mayar da shi. Wazza'imu gari, shi kuma kafil wanda ya tsaya akan abu to shine wanda zai biya wannan abun. Waddainu muqdiyun, wanda kuma ya ce bashi wajibi ne ya biya wannan bashin da ya ci. Hadisi na biyu ce haddasna Muhammad bin Musanna قال حدثنا ابن أبي عدي عن سعيد عن قتادة عن الحسن عن سمرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، سمرة يأتي النبي صلى الله عليه وسلم يأتي: على اليد ما أخذت حتى تؤدي. Haƙƙi yana akan hannu, hannun da ya karɓi abu to haƙƙi yana nan a kansa hatta tu'addiya, sai ya mayar da wannan abin da ya karɓa na aro. Wannan hadisan guda biyu sun yi tarayya wurin nuna wajabcin me mayar da abin da mutum ya ara. Dukkanin malamai ba su da saɓani akan wannan, cewa wajibi ne idan mutum ya ara abu ya maida. Abun amfani ne diga ka ara sai ka yi mi, sai ka maida. Baro ne ka ara sai ka yi mi, sai ka maida. To na gizo yake saƙa shine ka ari abu sai ya halaka, sai ya lalace, ko sai ya ɓata, ko sai aka sace. Ka ari baro mutum ka yi aiki sai aka sace baron. Ka ari motar wani ka je wani guri, iyalinka ba lafiya asibiti, sai ka je sai aka sace motar ko mashin ɗin. To yanzu wannan hadisan suna nan akan haka ko kuwa akwai abin da zai biyo baya? Sai ka mayar da wannan baron ko wannan motar ko wannan mashin, ko kai tun da an ara ma shi kenan shi asara ta samu, ko raba asara za a yi? Shi ne na musulman ya ce wa fil an Samura wa Safwan bin Umayya wa Anas wa hadisu Abi Umayya hadisun hasanun garib, hadisi ne mai kyau bako. Wa qarwa an Abi Umama annabi sallallahu alaihi wasallam aidan min ghairi hadha alwajh. A babi na sai ce qad zahaba da ahlul ilmi min ashabi nabi sallallahu alaihi wasallam wa ghairihim ila hadha. Waɗansu malamai tun daga sahabbai tabi'in da suka biyo bayan su sun tafi akan wannan hadisin. Wa qalu, suka ce yadmanu sahibul ariya, wanda ya ari abu to zai biya shi idan ya halaka. Ko qaulu Shafi'i wa Ahmad, wani ce fatar Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad, in ka ari motar mutum ka je aka sace to za ka biya shi, ko me ka ara za ka biya shi. Wa qala ba'da ahlul ilmi, waɗansu malamai suka ce min ashabi sallallahu alaihi wasallam wa ghayruhum, daga sahabbai da wanda suka yi bayan su, laysa ala sahibil ariyati damanun, suka ce a'a, idan ya ara abin ya bata ko ya halaka ko aka sace to ba zai biya ba, illa an yi khalifa, sai idan ya saba. In ya saba me? Alwaqt aw sifa. Wani da Allah a raman mashin ɗinka zan kai iyalina asibiti. Da ya je asibiti bayan ya maido su sai wuce kara, ko je Hajiya Halima wajen 'yan waya sai aka ɗauke mashin. To khalafa, yanzu biya zai yi.
Don asibiti ce zai je. Wani da Allah a raman baronka a yi man aiki yau zan maido ma, sai bai maido ba sai yau ko sai gobe ko jibi, yana gidan shi sai aka sace, to halafa sai ya biya ka. Ina fatan an gane. Waɗansu malamai suka ce ko da ba saɓawa ya yi ba, idan ya yi tafriɗi ko tasahul to sai ya biya. Shi ne nan cikin wannan ya ce a cikin Nailul Autar ya ce fa innal muqtadi li zalika innama huwa at-talfu bi khiyanatin aw jinayatin. Ana nufin zai biya idan abun ya salwanta ta hanyar yaudara ko kuma ta hanyar ta'addanci. Ya karɓi mashin ɗinka bayan isha'i ne, sai da ya je over alu, sai bi wannan sabon titin da ya gona sidi, sai dawo an samu aidan kan shi da abun nan, sai sa shi giyawan ya ture shi, sai su kuma suka sa mashin ɗin suka cinna mai wuta, sai ya mai sai ya biya ka don ta'addanci ya yi. Wala khilafa anna zalika mujibun lid-daman. Shi saboda haka babu saɓani ga irin wannan cewa wajibi ne sai ya biya ka, ba wata kaddara da zaka ɗauka, dole ya biya ka. Inna man niza'u fi talfin la yasiru bihi al-aminu kharijan an kaunihi aminan. Ana maganar abin ya halaka ne ta sifar da dama ka amince mai shi yasa ka bashi. To yadda abin ya halaka kuma babu wani abu da ke nuna sakaci ko cin amana ko yaudara, lalle ya tabbata amintaccen nan, amma abin ya zo ne ta wace irin hanya? Ka talafi bi amrin la yadiqu daf'uhu, kaman abin ya faru ta abin da baya iya hana shi, aw bi sababin sahun aw nisyan. Misali kawai ya kama hanya zai tafi, sai ga mutane biyu ko uku, wannan da takobi, wannan da kaza, sun ce sai ya ba da abin hawa. Yana ya faɗa da su? Baya iyawa. Kuma ta tabbata haka ne, to wannan ba zai biya ba. Ko bi sababi sahun aw nisyan, ko kuma a ya are mashin ɗinka ne ya je asibiti ya kai matar shi, daga zuwa a duba ta minti 30 kawai sai Allah ya karɓi rayuwarta. Suka damuwa da tashin hankalin da yake ciki, shi ya manta ma da mashin ya taho, kawai ya kama ya tafi gida ana rula janaza. Za ka yi magana ina mashin? Eh, ba ka ce mai ina mashin. Ana maganar ɗauko ta a yi mata wanka a tafi, sai an gama ya ɗan sauka awa 1 awa 2 kila cikin hikima, sai a ba da makullin mashin ɗin nan za a je wani wuri, sai ce subhanallah, mashin shi an yi daga asibiti kawai dawowa na yi, ko da ke kuma asibiti an yi me an ɗauke mashi. Kaga samu ne ko ni saya ganganci ne? Ba ganganci ne ba. To wannan ba za a san ya shi mi ba ya biya ba. Au afatin samawiyya, ko kuma wani abu ne ya faru daga sama, ka ba shi aron abu ya aje gidan shi mashin, sai katanga ta faɗi sai ta lalata shi. Laifinsa ne? Ba laifinsa ne ba. To da dai irin makamantan waɗannan abubuwan, amma idan ya kansu an bincika akwai sakaci, akwai son rai, akwai son zuciya, to wannan dole sai ya biya, domin su wannan abubuwan har yanzu yana nan matsayin amininsa, kun bai sanya cin amana ko sakaci ko yaudara a ciki ba. Allah ya sa mu dace. Saka wannan dai yana nuna cewa wajibi ne idan ka ara ba kai me ka maido. Wanda ya ara ma abu ya amince ma shi sa ya me shi sa, to kuma ka riƙe littafinka ka maida mashi wannan abun, domin idan baka maida mashi ba gobe wani ba zai mi ba, ba zai ara ba.
Idan baka maida ba, yanzu ka samu shakku da ɗarɗar, gobe ko yana ci wani ce ara mai, ba zai ba zai ara mai ba. Shi yasa wani yake cewa ɗan wake ɗaya ke ɓata miya. Na'am.
باب ما جاء في الاحتكار. حدثنا إسحاق بن منصور قال أخبرنا يزيد بن هارون قال أخبرنا محمد بن إسحاق عن محمد بن إبراهيم عن سعيد بن المسيب عن عمرو بن عبد الله بن نضلة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: لا يحتكر إلا خاطئ. فقلت لسعيد: يا أبا محمد، إنك تحتكر. قال: ومعمر قد كان يحتكر، وإنما روي عن سعيد بن المسيب أنه كان يحتكر الزيت والخبط ونحو هذا. قال: وفي الباب عن عمر وعلي وأبي أمامة وابن عمر رضي الله عنهم. وحديث معمر حديث حسن صحيح، والعمل على هذا عند أهل العلم، كرهوا احتكار الطعام، ورخص بعضهم في الاحتكار في غير الطعام. وقال ابن المبارك: لا بأس بالاحتكار في القطن والسختيان ونحو ذلك.
Ba ma ja fil ihtikar, babin da zai magana kan ihtikar. Kafin sa, babin da muka karanta na farko, Sheikh Albani ma ya inganta wannan hadisi din. Babi na biyu na ariya, hadisi na farko shi ma ingantacce ne, Sheikh Albani ma ya inganta shi. Amma na biyu cewa alaladi ma akhazat hatta tu'addiya, wannan Albani ya ce da'ifi ne, duk da yake akwai maganganu da yawa. Hadisin dai magana mafi kyau ce hadisi ne hasan, kamar Tirmidhi ya ce hadisin hasan, a wata nusa ya ce hadisin hasanun sahihun. Al-ihtikar, me ihtikar da Hausa? Sayan kaya shine ma'ana mutum ya ɓoye wani abu na amfani, ya ɓoye wani abu na amfani shine ihtikar. Shi yasa Ibn Hajar a cikin Fathul Bari ya ce abin da ce ihtikar shine imsaku ta'am anil bai'i wa intizarul gala'i mal istighna'i anhu, shine ka wato riƙe abinci, kana da masara mai yawa ko shinkafa ko wake wadda kai ka noma, ba wadda ka je kasuwa ka sayo ba. Yanzu in ka je irin su Naija, irin su Taraba da makamantan, za ga mutum ɗaya yana noma buhu 10,000, buhu 20,000, 50,000, mutum ɗaya. Yanzu da yake da buhu 5,000 ko 10,000, sai ya riƙe abin shi, sai ya riƙe shi, ya ƙi kaiwa kasuwa, aka zo sai ya ce baya sayarwa. Me yasa? Intizarul gala, yana jiran sai ya yi tsada. Abu na biyu, ma istighna'ihi anhu, tare cewa shi ya wadatu daga wannan abinci. Yanzu akwai wanda yawan iyalinsa da suke karkashinsa da waɗanda ke taimaka ma, a shekara yana iya amfani da buhu 100, 200 har 500. To dan ya aje wannan wanda yana iya amfani da mafi yawansa, to wannan bai yi ihtikar ba. Amma duk abin da zai ya ce ya ba da, ya yi taimako a halinsa daidai matakinsa, buhu 500 ne a shekara, sai aje buhu 5,000, sannan shi baya da buƙatar su. To wannan shine ya ce ma ihtikar. Imamun Nawawi ya ce Yashtari ta'am fi waqtil ghala. Abin da ce ma ihtikar shine kana ganin abinci ya fara tsada, to sai ka je sai ka sayo abinci. Wala tubi'uhu fil hal, in ka sayo sai ka ƙi sayar da shi wannan lokacin, sai ka je ka aje sai ya ƙara tsada. To shine ihtikar. Anan mun fahimci abubuwa guda nawa? Guda biyu. Cewa ihtikar yana shiga har ga wanda ya noma abu, amma da sharaɗi guda biyu ga wanda ya noma. Na farko, ya kasance abun ya fi ƙarfin buƙatarsa har shekara. Na biyu, ya kasance kuma mutane na da buƙatar wannan abun, ya yi ƙaranci cikin jama'a, ana buƙatarsa, amma kuma sai ya ƙi fitarwa. To shi ma ihtikar. To ina ga wanda shi ba nomawan yayi ba, kawai tafiya zai ya saya. Yanzu masu kuɗi suna can sun baza mutane a kasuwannin ƙauyuka, ana sayan wake, ana sayan gero, ana sayan shinkafa da makamantansu. Saboda me? A je a ajiye sai sun yi tsada. Ya zo a ruwayar Muslim sahihinsa, manzo Allah ya ce: man ihtakara fa huwa khati. Duk wanda ya yi saye ihtikari, to mai laifi ne, mai sabo ne. Saboda haka a dunkule galibi za a ji an ce ihtikarut ta'am. Imam Malik ya nassanta, ya ce ba sai abinci ba, duk wani abu da mutane suke da buƙata gare shi, idan ka saye shi ka ɓoye, ana buƙatar shi ka ƙi fitarwa, to kai ihtikar ka yi. Sauran limamai, Imamu Shafi'i da Abu Hanifa, su suka tafi akan cewa matuƙar mutane na da haja ga wannan abu, to lalle ihtikari ne. Saboda haka yana da kyau masu hannu da shunin su ji tsoron Allah, su daina irin wannan abun. Amma wannan yana nuna cewa lokacin kaka masu hali, masu hannu da shuni, masu kuɗi ba za su yi abinci ba? Wannan baya nuna haka. Abinda wannan yake nunawa shine Musulunci ya ba dama idan kaka ta yi, an fiddo kayan amfani. Na farko, ku talakawa ire-ire na su samu sauƙi, mai iya sayo tiya 5, 10, mai ɗan sayan buhu ɗaya ya samu sauƙi, ya ji sanyi. Masu hali irin su Alhaji Mode, masu iya sayan shinkafa da wake da gero na shekara wanda za su ci, an ba su damar su ma su saya su aje, har wanda za su ba mutane, wanda zai zo ɗan uwa, aboki, makwabci, mabukaci, da azumi shinkafa za a dafa ana hiddowa da kunun da za a yi duka, yana ganin kila buhu 50 zai ishe shi, ya halatta ya saya ya aje. Buhu 100 ya halatta ya saya ya aje. To wanda zai sai da fa, shi ma ya halatta ka zo ka saya daga wannan kasuwa ka je ka saida wata kasuwa. To wanda zai saya ya aje fa, shi ma ya halatta ya saya ya aje. Amma akwai abubuwa guda biyu da ake la'akari su a shari'a wajen saya aje din. Na farko, kar a fidda kuɗaɗen da za su rikita kasuwanni, su sa abin ya yi ƙanƙanta lokacin kaka, ko kakar da ya kamata a yi wata 2, wata 3, talaka na cin moriyarta, ta koma wata ɗaya. To wannan bai halatta ba. Ka ware kuɗi miliyan 500, biliyan 1, biliyan kaza, wane wane, duk aje ana sayo abinci, wannan bai ba daidai ne ba. Na biyu, wanda ma suka saya, kila alhaji wani ya sayi buhu 500, wani buhu 1000, 2000 kaza, sun saye shi kila buhun gero kan 70,000, da kaga ya kai 85, to sai a hiddo. Ba jira za a yi ba cewa shekar ta wuce ai ya kai 160. A in kai haka ka saba wa Allah.
Ba za a bari al'umma sai sun jigata, sun shiga tsanani, sun kunci ba. Da mutum ya wannan, to ya saba wa Allah. Akwai wani hadisi da malamai da yawa suka rawaito na hadisi cewa duk wanda ya ɓoye abinci har mutane suka buƙata bai fitar da shi ba, to fallahu bari'un minhu, ba shi ba Allah, Allah ya yi hannun riga da shi. Waɗansu malamai sun ce hadisin baya da wasu malamai sun ce in aka bi hanyoyin hadisin, hadisin ma'anarsa tana da kyau. Saboda ka mu ji tsoron Allah, mu daina wato ƙoƙarin sa 'yan uwanmu cikin halin ƙaƙanikaye. Da yawa daga cikin abin da masu hannu da shuni da masu kuɗi ba su ganewa, na yau ta faɗin wannan, ni mai kuɗi ina kyama in ce mai mawadaci ko mai arziki. Ba na iya ce ma mai kuɗi mai arziki ko mawadaci. Da mafi masu kuɗi ba mawadata ba ne, ba masu arziki ne ba, masu kuɗi ne masu hannu da shuni. Saboda mai arziki ko mawadaci shi ne wanda ya ba dukiyarsa haƙƙinta, shi ya amfani da ita yadda ya kamata a karan kansa da iyalansa, ya taimaka ma 'yan uwa da abokani da makwabta, ya taimaki addini, to shine arziki. Ta zama mai arziki, ta zama mai wadata. Amma idan bai wannan ba, mai dukiya ne kawai mai hannu da shuni, ta zama mai kawai hasara da kuma bayanin da zai je ya lahira. Saboda haka wajibi ne kullum da kallon 'yan uwanmu. Duk abin da ka zo ka tara, mutuwa za ka yi ka bar shi. Matarka maƙiyinka ya aure, ɗanka in kaya wasa aka raba gado ya je ya sha giya, ya nemi mata, ya yi wasa da mota, a yi ta zaginka. In ka bar siriliyan 10, ba a tambayi matarka ko ɗanka, duk kai za a tambaya, kuma kai za a wa hisabi a kansu, kuma duk bala'in su yana a kanka. Ka zama mai gadi kawai, ka zama ɗan dako. Abinda Allah ya kamata, idan Allah ya baka dukiya, ka zama mai arziki, ka ci ka sha, ka yi taimako, ka buɗa ma mutane, sai taima amfani tun da rayuwarka, ai ma da ta alkhairi, a so ka, a ƙaunace ka. Saka yan uwa, mu ji tsoron Allah, mu daina sanya talakawa cikin kunci da halin kakanika yi. Ita kuma gwamnati wajibinta ne ta ɗauki matakan irin waɗannan abubuwa tun lokacin kaka, ta sa ido. Kuma da abinci ya fara tsada, dama tana da jami'an tsaro na masu farin kaya, a kira alhaji wani iston ka, an akwai buhuwa sun kai 5,000 ko da 2,000 a hidda a kai wani ai mai, wani ai mai, kasuwa ta dan dawo cikin hayyacinta lokaci bayan lokaci haka har su hiddo abin da suke da su. A daina barin su sai yadda suka ga dama. In aka haka, gwamnati ba ta yi aikin ta ba, kun ba taimaka ma talaka ba. A nan za mu takaita insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.